Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kun bi mu a cikin wannan bidiyo da za mu kawo muku yanzu insha Allah, muna ɗauke da rahotanni mabambanta aƙalla kusan guda uku. Da farko za mu kawo muku tattaunawa yadda ta kasance tsakanin Barista Bulama, Barista Abba Hikima da dai sauransu wanda suke yin fashin baƙi, wanda sun yi zazzafan tattaunawa akan abin da yake faruwa da Hamdiyya, wanda mutane da dama sun yi tsammanin cewa zuwa yanzu an riga an gama da case ɗin Hamdiyya, komi ya riga ya wuce, wanda ina, al'amarin ba haka yake ba. Shi wannan azzalumin gwamnan Sokoto ba shi da wani buri a yanzu in banda ya ga bayan Hamdiyya. Amma kada in cika ku da surutu, za mu je za ku ji abin da yake faruwa dangane da Hamdiyya, irin ƙalubale da barazanan da yanzu take fuskanta na ƙoƙarin yunƙurin hallaka ta da ake yi. Sannan abu na biyu, za mu kawo muku zazzafan tonon asirin ɗan Bello ya ma gwamnan Sokoto dangane da case ɗin Hamdiyya. Watan ɗan Bello ya bankaɗo wani babban sirri wanda ba a yi tsammanin ɗan Bello ya sani ba. Sannan da ƙarshe za mu kawo muku labarin abin da ya faru a Barkatai Family. Za ku ga wani tattaunawa da aka yi na musamman da wani bawan Allah, shi ma dai idan kun bi mu a ciki za ku ga abin da yake faruwa. Abu da muke roƙo a gare ku shine, idan wannan shi ne shigowanka na farko, please ku danna mana subscribe, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku yi mana liking domin saƙo ya kai duk inda ake buƙata. Mun gode.
Tunanin gwamnan Sokoton nan.
Ai dole.
Wallahi, wallahi sun Hamdiyan nan ya sa ni wallahi na yi matuƙar rena tunanin gwamnan Sokoton nan.
Ai dole.
Wallahi, wallahi ni na matuƙar rena tunanin bawan Allah nan. Kana gwamna, Allah ya baka amanar sama da mutum miliyan 4 zuwa miliyan 5. Ga matsaloli birjik a jihar Sokoto na rashin tsaro, na kiwon lafiya, matsalolin ilimi, matsalolin ruwan sha. Amma wai a ce kai gaba ɗaya ka mai da hankalinka akan wata baiwar Allah 'yar shekara 18, wadda ko wuƙa ba ta da shi, aikinta shine idan aka cutar da al'ummata ta fito kafafen, wato kafar TikTok, ta ce ga abin da yake faruwa da al'ummar mu a jihar Sokoto, gwamna bai yi kaza ba, ita ce ta dame ka. Yanzu an hana mutane magana a Sokoto, wai ba a isa a yi magana ba, saboda haka yana nan yana cin karen shi babu babbaka, bayan sun yi ƙoƙarin kashe yarinyar nan ta hanyar kai mata.
Shi ba yadda ka san, wato in yana can Trump din shi, yadda ka san yadda yaro yake abin da yake jin haushi in an mai laifi. Waya in yana magana, waya in ta ringing shi kenan sai ce ne zai ɓata rai. Shi ai waya da ta yi ringing ta kwance mai haddasa.
Kawai yanzu mutumin nan ya zama ni, wato barista, abin da nake so in roƙa, tunda ya zama ɗan kama karya a Sokoto, kuma muna ganin daga case ɗin baiwar Allah nan Hamdiya Sidi, lalle mutumin nan da gaske yake, duk wanda ya yi magana komai kankantar maganar, in dai a Sokoto yake, sai ya bi shi ya yi ƙoƙarin a illata shi. An kai ta kotu ana shari'a, wannan bai isa ba, sun tura 'yan daba sun kusa kashe baiwar Allah nan. Kuma yanzu ma da ake zuwa kotu, kai da kake lauya da ku da kuke tafiya tare da ita baiwar Allah nan, gaba ɗaya ana jefa rayuwar ku cikin hatsari. To kaga wannan ta tabbata cewa duk wanda yake cikin garin Sokoto, in dai yayi magana akan gwamnan nan, rayuwarsa za ta iya shiga cikin hatsari. Roƙon da nake wa mutanen Sokoto, mu fashin baki za mu iya wakiltar ku. Dan girman Allah, bayanai akan Sokoto, akan abin da kuke so a yi bayanai, mu ku turo mana, za mu yi. Shi gwamna ya sa a kama mu. Ko kuma mu ma ya turo mana 'yan community watch ɗin su zo su dake mu ko su shaƙe mana wuya. Ba abin da yake kenan ba.
Akwai wanda ya kiran cewa sai ya kashe ta, yana nan a Sokoto yanzu haka yana yawo, mun san shi, mun san sunan shi, mun yi komai. Har yanzu ba a ce a zo a yi mana komai a shi ba, a kama shi har yanzu ba. Yayi ikirari ya ce sai ya kashe ta, sai ya ɗauki rayuwarta. To abubuwa da suna ta faruwa in ta je Sokoto yarinyar nan. Wato abin da zai baka mamaki malam, da aka kawo wannan wato yarinyar shari'a, da wanda ya mata wannan cin zarafin yanzu tana kallon shi kawai sai ta samu wani irin yanayi na wato rikicewa da rawar jiki da irin kaman ta shiga cikin wani irin abu na trauma haka. Saboda abin da ya mata cin zarafi, kasance yayi a mata fyaɗe a gabansa.
Inna lillahi wa inna
Ya saka kanin, ya saka sirikinta, wato mijin kanwarta, ya ce tunda ta yi ƙarya ta ce ana mata fyaɗe, ana wa mata fyaɗe a shi wannan garin, sabon garin, sabon birnin dajin. Ya ce to yanzu ba zan sa miki fyaɗe yanzu. Ya ce cire rigarka. Sai wani daga ciki ne yake cewa ya yi haƙuri, wato wannan ba daidai ba ne ba. Kuma wannan shine mutum na biyu wanda ya fi kowanne mukami a wannan, shine kamar second in command kenan. Mutumin nan ko karatu bai iya ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, bai san doka. Ca ne ya gaya min doka ɗaya da ya sani ko sashe ɗaya da ya sani wanda yake governing aikinsa, bai sani ba. To irin wannan mutanen su ake ba dama wai su zo su dinga cewa wai su ne wai jami'an tsaro. Kuma wai ce aka yi wai za ta yi inciting public. To inciting public disturbance, wanda public disturbance ne malam ya wuce abin da ake wa mutane a Sokoto na kashe-kashe da local government 13 da ba shi tsaro a Sokoto fa. Gabaki ɗaya suna local government 23, amma a cikin 23 nan 13 gabaki ɗaya an tabbatar ma wato a hannun bandit suke.
To, akwai ɓangarorin da suke hannun Lakurawa.
Eh, a cikin 13 daga ciki 13 local governments, abinda nake karantawa a Sokoto yana hannun wato wannan insurgents.
Wai wannan gwamnan na Sokoto wai PhD ne da shi. Wallahi PhD ne da shi, wai a Nasarawa State University wai PhD a business administration.
Ok, business admin ko?
Eh, business administration. Amma ya zo ya mai da Na?
Injiniya ne ko? Kamar injiniya ne ma ko?
A'a, ba injiniya ba.
Edita, wai shine wanda baya turanci layi ukun nan ko? Ba shi bane wanda yana turanci sai a yi ta sa soji. Wai wato ni na rasa yadda shi mutumin nan ya ɗauka. Wai wato ya fi ƙarfin a ce wai irin sarkin nan ne na gargajiya na da waɗanda suke mutane kama karya. Shi wannan gani yake kamar wani ɗan ƙaramin abun bauta ne shi. Wai ba wanda ya isa ma ya magana a kan shi. Wato da nake jin labari daga gurin waɗanda wato suka san abubuwan da suke faruwa a Sokoto sosai, cewa fa ake wai ita Hamdiya da ta soke shi, Edita Naziru, ta yi wani abu ne da shi gwamnan ya hana yi a Sokoto. Wai shi ba a isa a soke shi ba.
A demokradiyya.
A demokradiyya kuma ma, a demokradiyyar ma mai kai ba shugaban ƙasa ba, gwamna ne ba. Barista, wai ɗan sanda sun taɓa case ba nominal complainant ne?
A akwai abin da zai baka mamaki, malam. Wato nominal complainant wai wani wai mutanen garin ne nominal complainants.
Kaji.
Mutanen garin da ta je take cewa.
Eh, barista, dan tsaya dan Allah, na katse ka, amma dai cewar Allah nan fa cewa take babu tsaro. Sai aka kai ta kotun da aka dawo da ita cikin gari saboda rashin tsaro. Kuma yanzu ana mata shari'a akan ta ce ba tsaro. Dan Allah, wace irin ƙasa ce wannan?
Irony kam.
A wannan kenan abu na farko da muka muku bayani za mu fara kawowa. Sai kuma abu na biyu, tonon silili daga bakin ɗan Bello. Kafin mu kawo muku abu na ƙarshe wanda yake abu ne mafi jan hankali wanda ya kamata mu ɗau darasi a kansa. Kada a manta danna mana subscribe, a mana sharing wannan bidiyo domin saƙo ya kai inda ake buƙata ya kai. Mun gode, mu je zuwa tare da ku.
Hamdiya 'yar Sokoto ne. Wannan bidiyon akan Hamdiya 'yar Sokoto ne, amma ba akan ta zamu mai da hankali ba. Wannan mutumin shi zamu buɗewa zani a kasuwa. Bidiyon nan ba na yara ba ne, saboda haka idan da yaro kake kallo, tura shi je ɗebo ruwa, saboda akwai abin da zan tattauna wanda bai kamata yara su ji ba. Wannan mutumin shine gwamnan Sokoto, yaron wannan mutumin, kun san shi, kun san halin shi, ba sai na gaya muku ba. To shi gwamna Aliyu ya kasance mutum ne wanda ba wanda ya isa masa gyara. Duk irin kunci da wahala da rashin adalci da jama'a suka shiga, babu wanda ya isa a jihar Sokoto ya fito ya magana domin a nuna masa inda wannan matsala take. A taƙaice, mulkin kama karya yake yi. Kafin na yi nisa, ga wanda bai san labarin Hamdiya Sidi Sharif ba, bari in takaita muku, don da shi za mu yi amfani mu fahimci halin wannan mutumin domin kowa ya gani a fili. Shekarun Hamdiya 19 ne kacal, saboda haka an haife ta a shekarun 2005, wato 2005. Ko kun san me haka yake nufi? Lokacin da 'Yar'Adua ya rasu, Jonathan ya karɓi mulki, lokacin Hamdiya shekarunta 5. Saboda haka ƙaramar yarinya ce. To a cikin watan Oktobar shekara ta 2024 ne Hamdiya ta cire tsoro ta tashi daga ƙauyensu na Munki da ke ƙaramar hukumar Wurno, ta shiga cikin garin Sabon Birnin Daji, Inda suke fama da hare-haren 'yan bindiga. Inda ta samu mai unguwa ta ce mishi tana da niyyar taimakawa mutanen wannan garin ta hanyar yin kira gwamnati akan ta kawo musu ɗauki. To shine har mai unguwa ya bada gidansa ce a zo a yi wannan taro. To bayan wannan yarinya ta fitar da wannan bidiyo inda take kira ga gwamnatin Ahmed Ali, wanda duk da matsanancin rayuwa da suke ciki ya kasa samawa waɗannan mutane tsaro ko sauran abubuwan more rayuwa, saboda a garin ba su da asibiti, babu ofishin 'yan sanda, babu titi, babu makaranta. Wannan yarinya ta yi kira akan cewa duk da an kai wa wannan gari hari akalla sau 9, kuma an ƙona gidaje, an kashe limamin garin, aka sace musu mata, amma gwamnan ko ta'aziyya bai je ya yi musu ba. To bayan sakin wannan bidiyo ne inda Hamdiya take cewa a matsayinka na musulmi magidanci mai iyali, idan aka yi muku irin wannan cin mutunci da kisa da fyaɗe za ku ji daɗi? Shi kuma gwamnan sai abin ya bashi haushi. Saboda haka sai sa jami'an tsaron Sokoto State Community Guards Corps ƙarƙashin jagorancin wani mai suna Muhammad Dantine suka ji har ƙauyen su Hamdiya, suka kamo ta tare da surukanta guda biyu, mazajen ƙannanta, sannan aka yi musu mugun duka wanda har ɗaya daga cikin surukan nata mai suna Ibrahim ya suma. Sannan bayan sun isa ofishin community guard ɗin, sai wannan mataimakin shugaba wato Dantine ya umarci ɗaya daga cikin surukan nata wanda bai suma ba ya yi wa Hamdiya fyaɗe. Kawai saboda bidiyon da ta yi na kiran gwamna akan ya hana 'yan bindiga yi wa mata fyaɗe saboda shi ma yana da iyali. Inda ta ce duba ya gani inda 'ya'yansa ne ko matansa ne ake wa haka ya zai yi. Daga nan sai suka kai ta kotu inda aka caje ta da tunzura jama'a da kuma tsangwamawa al'umma. Wannan wani irin rainin hankali ne? Gari babu zaman lafiya. Gwamnan nan ba aikin da yake yi a ƙauyuka in banda zuwa yana saka wani raila a tsakiyar titi da wasu fulawoyin banza da wofi da biliyoyin kuɗi da yake kashewa. Maimakon ya gina musu kayan more rayuwa da gina tattalin arzikin karkara da bunƙasa rayuwarsu. To shine wannan gandurobin na jiha suka kama ta suka miƙa wa 'yan sanda. To shine shi ɗan tune kafin ya miƙa ta ga 'yan sanda sai da ya cire mata hijabi, ya yi barazanar kashe ta, sannan kuma ya sa ɗaya daga cikin surukan nata ya mata fyaɗe. Daga nan suka mata shegen duka. Wannan yarinya fa shekarunta 19. To abokina barista Abba Hikima ya haɗu da shi wannan ɗan tuna ɗin a kotu, inda a gaban alkali ya mishi tambayoyi, kuma har hakan ya tabbatar cewa daga firamare ɗan tuna bai ƙara karatu ba. Wai shi aka saka ya shugabanci tsaron jama'a. To mutumin nan ɗan tune bai iya karanta ko da layi ɗaya tak na dokar ƙasa da ke tafiyar da wannan aikin nasa. To bayan ɗan tuna ya miƙa ta ga 'yan sanda inda ta kwana a gigice, sannan aka kai ta wajen kwamishina inda aka gabatar da ita a matsayin yarinya da ta zagi gwamna. Bayan kuma an kai ta gaban alkali, alkali ya bayar da belinta. Amma gwamna bai ji daɗin haka ba. So ya rufe ta a kurkuku. To bayan an yi belin nata, an sake ta ta koma ƙauyensu. Bayan kwanaki 3 tana cikin tafiya kawai sai aka samu wani ya raɗe ta aka. Ta yi awa da awanni ba ta san inda take ba, sai tashi ta yi a cikin daji da waya a wuyanta, an shaƙe ta, ga jini a jikinta. Su ma ta yi. To a hali yanzu ana kotu. Gwamna bai yadda ba sai an mata hukuncin da ya ɗaure ta. Kuma maganar nan da muke yi, da motocin gwamnati tare da gandurobin gwamna ake zuwa har can ƙauyen su Hamdiya ɗin, ake ɗebo mutane a kawo su gaban alkali, ake ba su kuɗi domin su ba da shaidar da za a yi amfani da su a samu Hamdiya da laifi. Allah ya saka wa abokina da alkhairi barista Abba Hikima, wanda a halin yanzu ya kashe miliyoyin nerori domin zama lauyanta da kare ta a kotu da zirga-zirga na tafiya daga Kano zuwa Abuja, sannan ya je Sokoto, kuma haka ya dawo kuma ya biya mata ita ma. To shi wannan gwamna da jami'an tsaro ba su zo sun kama masu garkuwa da mutane ba, ba su yi komai akan Lakurawa ba, amma a rasa wanda za a gurfanar a kotu, ana amfani da kuɗaɗen jiha da jami'an gwamnati domin ɗaure yarinya a shekara 19. Yanzu haka fa ƙananan hukumomi a jihar Sokoto guda 13 ne suke cikin rashin tsaro. Ana cikin wannan fa, amma fa gwamnan ya ba da umarni aka kira duka shugabannin hukumomin tsaro, ya ba su umarni akan kowannen su ya je ya yi bincike akan Hamdiya, yarinya a shekara 19. Allah ya saka wa Ahmad Isa da alkhairi mai Barkete Family, wanda ya jawo Hamdiya ya ba ta aiki akan mai binciken cin zarafin bil'adama a jihar Sokoto. Kuma wannan shi ma ya ƙara gigita gwamnan, shi yasa yanzu yake duk abin da yake so ya yi domin ya samu ya ga an ɗaure wannan yarinya. Muna da shaidu Akan wani abu mai girma kuma mai nauyi daga jihar Sokoto. Yana hannunmu, za mu zo muku da shi nan gaba. Za ku yi mamaki. Saboda haka duk abin nan fa ya faru ne don gwamnan Sokoto an yi mishi gyara kuma ya ji haushi. Shi ne aka alkawarin kashe Hamdiya, aka saka sirikinta ya mata fyaɗe, sannan aka yi musu duka, aka bige ta ta suma, aka sa waya aka shaƙe ta, aka ji mata raunuka, aka jefa ta a gefen titi. Amma a halin yanzu babu abin da gwamnan Sokoto ya yi akan duk mutanen da suka yi waɗannan abubuwa. Saboda haka a cikin comment section ina so ku gaya min, wai wannan wani irin mutum ne shi?
Case ɗin Hamdi.
To, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa daga watan ɗan gwagwarmaya ɗan Bello Galadanci. To, Allah ya ƙara tsare mana shi da sauran ire-iren shi baki ɗaya. Sai kuma abu na ƙarshe daga cikin abubuwa guda uku da muka yi muku alƙawarin kawo muku a cikin wannan bidiyo. Da haka wannan shine abu mafi muhimmanci wanda ya kamata mu gyara zama sosai, sannan mu ƙaro watan hasken wayarmu in a waya muke kalla, ko kuma mu matso da tibinmu a kusa domin mu ji mu ga abin da yake faruwa. Domin abin da za mu saki muku yanzu abu ne wanda a cikin shi akwai darussa masu yawa da ya kamata mu ɗauka a ciki, wanda kuma ya kamata mu yi taka tsantsan da al'amarin wasu mutane da muke mu'amala da su yau da gobe a rayuwarmu. Kada in cika ku da surutu, kada a manta danna mana subscribe, a mana sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda muke buƙata. Mun gode, mu je zuwa.
To jama'a, mu tsaya mu ɗan ƙaru da wannan bidiyon.
Wani karen wani ya cije ka.
Mutum ne. Mai Kare ne sunan shi. Lawan.
Sunan shi Mai Kare.
Eh, Lawan da Mai
Kuma ba karen shi ne ya cije ka ba, a shi ya cije ka.
Shi da kanshi ya cije.
Ba mu labarin abin da ya faru.
Ok. Da farko ni ma'aikacin Civilian JTF ne, wanda gwamnati tana biya na 15,000.
Civilian JTF a Borno.
Eh. To, mun je daji mun dawo, sai muka je muka yi submitting na makaminmu. To, ina zuwa kuma ban ajiye abinci a gida ba. Na san ban ajiye abinci a gida kuma ban da kuɗi. To, ina zuwa sai shi ma ya yi shuki.
Civilian JTF a Borno.
Eh. To, mun je daji mun dawo, sai muka je muka yi submitting na makaminmu. To, ina zuwa kuma ban ajiye abinci a gida ba. Na san ban ajiye abinci a gida kuma ban da kuɗi. To, ina zuwa sai shi ma ya yi shuki, ya yi noman masara, shi Lawan Mai Kare ɗin, police ɗin. Sai na ce bari wannan masaran in ɗan karya in je in ci, na san yanzu iyalina tana jira na ban kawo abinci ba, bari ko masaran ma na ɗan karya mu je mu ci. To, a yayin karya masaran da nake na karya, shi kuma ashe yana cikin gonan. Da ya gani na karya sai ya kira ni, na dawo, sai ya ce in bashi masaran shi. Na ce, "Oga, yunwa nake ji wallahi yanzu zuwan mu daga jeji." Ya ce, "Naka ne?" Na ce, "Ba nawa ba." "To, ba ni kayana." Sai na danka mishi kayan shi, sai ya watsar a gefe, sai ya faɗa kaina, ya fara duka na, ya ce, "Kai wanda zan kashe ka, in kashe banza, da na zo da pistol ma sai na harbe ka." Yana ta duka na, ban san ya hau kaina ya zo na cikin ruwan ciki na haka, har ya kama ya sana, saboda bai dawo da pistol bindiga ba kenan. Sai ya kama hannuna ya sa hakorin shi danna ya ciza, hakorin shi shiga ciki, ya bar hannuna yaki, ya bar hannuna yaki, wai ba zai bari ba sai ya kashe ni. Na rasa ya zan yi in karɓi ƙwace kaina, kuma already hakorin nashi ya riga ya shiga cikin hannuna. Ina karkarwa, sai ni ma na yi tunani, sai na kama gabansa, sai a nan ya samu ya bar hannun nawa. Sai a hannun, a lokacin ma hannun yana ciwo, tun lokacin da ya bari jini ya dawo, jini yana ta zuba, yana ta ciwo, yana ta ciwo. Sai na dawo na nuna babana, sai na ce, "Baba, gashi abin da muka yi da Mai Kare, gashi gashi abin da muka yi." Ya ce, "To, yanzu dare yayi, da sassafe ka je amma alluran tetanus." Sai da safe kafin in tafi amin alluran tetanus din, ya turo polisawa guda biyu sun zo, sai suka tafi da ni, suka je, sai ya sa ni a cikin cell.
Makocinku ne?
Shi.
Makocinku ne shi Mai Kare?
A'a, police ne, aiki ne ya kai shi Dambuwan, sai ya yi shuki ne a noma. To, sai na zo na faɗa babana, babana ce, "To, da sassafe yanzu dare ya yi, pharmacy a kulle, Da sassafe ka je a mun alluran tetanus. Na ce to shikenan. To da aka waye gari da sassafe, kafin in je a mun alluran shi, naga polisawa biyu sun dawo, ya turo polisawa guda biyu sun dawo, suka tafi da ni, suka je suka sani a cell. Na ce a bari, hannun na yana min ciwo sosai. Na ce zan je a samun allura. Ce ko za ka mutu ba zan cire ka ba, abin da shi ya faɗa.
Shiwa?
Shi Lawan Mai Kare, police ɗin. Ya ce shi ko zan mutu ba zai cire ni ba. Na ce to shikenan, na barwa Allah. Na zo na hannun na yana ta damu na, ciwo zalla yake taimun har kwana 6 a cikin cell ɗin.
In ci gaba da magana.
Yawwa. Kwana 6 a cikin cell ɗin na yi. Cell ɗin gaba ɗaya ko kara aka kawo, sai wanda sun dawo ma za su ji wari kawai gaba ɗaya cikin cell ɗin. Wari kawai yake yi. Sai akwai wani police ne mai suna Haruna. Sai ya ji warin, ya tafi wajena. Sai na ce a kai ni asibiti, a kai ni asibiti, yana jin warin. Sai da yake shi mai kare ɗin bayanan, sai ya cire ni, ya kai ni primary health care. Da muka tafi, suka ga hannun nawa ya kumbura, wari yake ta. Yace wannan ya riga da ya shiga jikin shi, ba ku haushi da wuri ba, amma dai bari a mishi alluran tetanus din ko dai zai samu. Aka sake samun alluran tetanus din. To har yanzu dai hannun nawa kawai ci gaba yake yi. A nan na samu dama ma na kira babana, na ce baba, gashi ne da nake ciki, kuma hannuna din ya riga da ya ɓaci, shi kuma yake sake ni. Ya ce to shikenan, bari zan zo. Sai da babana ya zo ya yi belin ina, amma ban san nawa ne ya bayar ya yi belin ina ba. Sai bayan ya yi belin ina, ya ce mun eh, ni din zan barka, amma dai hannun nan ba zai barka ba. Ban yi magana ba, muka dawo gida. Babana ya sayi wancan maganin, ya sayi wancan maganin a ban. Abin da kawai karuwa yake ta yi. Sai na samu na kira
Maimakon a kai ka babban asibiti, ba a kai ka ba.
Eh, babana kuma baya da ƙarfin da zai kai ni asibiti. Na kira overall namu, general officer namu na Civilian JTF, daga Maiduguri ya dawo kauyenmu. Sai na mishi bayani, ya zo ya ga yanayin hannun nawa. Sai ya je shi wajen police ɗin nan mai kare din, sai ya je mishi bayani, ya ce ga yaron nan abin da yake ciki fa, kaga hannun nashi nan kuwa. Sai suka dawo tare da su gidanmu. Sai ya nuna mishi, ya ce kaga hannun shi yanda yake, to a kai shi asibiti. Ya ce to shikenan, ba matsala, zan kai shi asibiti gobe. To da ya fita daga gidan, babana yana jira, muna jira dai, yana kwance, yau ne zai dawo, gobe ne zai dawo. Da washe gari ya ce zai dawo, bai dawo ba. Har kwana 3 bai dawo ba. Babana kuma abin da yake shi ma abin da ya noma, masaran shi su dawon shi da ya noma din, ya hahaɗa buhu ya siyar. Sai aka kai ni Adamawa Mubi. Muka tafi, hannun nawa kwata-kwata ba rai, baya motsi. Aka je aka nuna doktocin, aka ce gashi abin da ake ciki. Ya ce to, suka ga hannun susa yana ta fita a cikin hannun. Suka ce wannan hannun sai dai za mu tura ku Yola, a je a yashe naman gaba ɗaya a samar wani, amma za a kashe kuɗi, ko kuwa za a yanke mu hannun cikin biyu ɗaya. Ya ce babana ce wallahi bani da wannan kuɗin, kawai dai abin da ya dace a yi, abin da zai kyau, don kar ya wuce cikina, don har kumburin ya dawo nan ina yana sai wuce cikina. Sai aka yanke mu hannu. Babana ya biya kuɗi, aka yanke mu hannu. Yana ta siya magani har muka dawo, aka gama mun aiki, muka dawo gida. Mun ji labarin shi police ɗin mai kare ɗin an kira shi wai a Maiduguri, shi yana headquarter ne, har yanzu ma yana headquarter ne a Maiduguri yana aiki. Da wani lokaci shi overall namu ɗin ya kira ni, ya ce in tafi Maiduguri. Da na tafi, muka je wajen DC police, sai na yi mishi bayani. Da na yi mishi bayani, ina mishi
A masu bibiyanmu da sauraronmu, ina fatan kuna jin abin da yake faruwa. Muryan yana fita da kyau sosai yadda ya kamata. Da haka mu ƙara gyara zama domin mu ji yadda wannan abu ya kaya. Allah ka raba mu da azzalumi, ka kiyaye mu daga sharrin makiri, ka kiyaye mu da sharrin dukkanin abin halitta dare ko rana, na nesa da na kusa. Allah ka mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Mu ci gaba da sauraron abin da yake faruwa, amma kada a manta a mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan a danna mana subscribe. Mun gode.
Da wani lokaci shi overall namu ɗin ya kira ni, ya ce in tafi Maiduguri. Da na tafi, muka je wajen DC police, sai na yi mishi bayani. Da na yi mishi bayani, ina mishi bayani, shi kuma goyon bayan shi wancan mai karen yake yi. In na mishi bayani, shi zai ce a'a, zai ce bai ni ne da farko na fara kama gabansa, kuma ni ne da laifi ni da na shiga gonansa, saboda haka shi ba da laifi, ni da laifi. Saboda haka yanzu da tun da hannunka ya riga an yanke.
To kuma har yanzu ruwa yana fita. Sai ya shi Eh, har yanzu ma hannun yana ciwo, har yanzu ruwa yana ta fita hannu.
Yanzu?
To shi disin sai ya ce a shi mai karen a ba shi 200,000 je siya magani. To sai da aka bani 200,000.
Ka karɓa?
Eh, ya bani, na karɓa, na je na siya magunguna, na ba na turawa ba na ma siyan magunguna, amma har yanzu kwata-kwata bai bar ni ba. Har yanzu ruwa yake ta fita, ɗiwa haka yake ta fita. Da na zo na sake koma, aka kai ni wajen commissioner of police, na je na yi mushi bayani, na ce gashi gashi fa. Sai aka tura ni a asibitin su Alkomi, asibiti na polisa. Da aka je aka riƙe ni kwana 1 zuwa 2 haka, shi ma aka min allura, amma biyu ba. Na dawo, hannuna bai zauna ba har yanzu. Shi wannan mai kare ya ce min daman hannuna ba zai daina ciwo ba, da bakin shi ya faɗa. Kuma ga nan har yanzu hannuna yana ciwo, damuna yake ta yi. Da na zo, shi mai kare ɗin na ce, dan Allah idan wani abu ne kai wa hannuna, dan Allah ka yi haƙuri ka warware, dan Allah. Da na faɗa mishi haka, ya ce ba ruwan shi, ba shi ya yanke hannuna ba, kuma ko nawa zai kashe ni wannan ban isa in yi shari'a da shi ba. To shi ne shekaran jiya da na shiga Maiduguri, na samu wani civil defense, ban san ya zan yi ba, ya gani a cikin damuwa, sai ce me ya faru? Na shiga shi gashi abin da aka yi fa. Ya ce to shikenan, akwai in anan ba a gaskiya, akwai inda ake gaskiya, amma sai ka je Abuja, akwai inda ake gaskiya, inda in Allah ya yarda an ka je za a kwato man hakkinka in Allah ya yarda. Na ce to shikenan, ba matsala. Na je na ari kuɗi, na hau, na yau kuɗin mota, jiya jiya na zo na soka. To sai yau na zo.
Yanda aka yi kenan.
Eh, abin da aka yi kenan.
To farko dai mu nan muna bi ma mutane haƙƙinsu ne bisa ga gaskiya. Farko dai wannan mai kare ya kama ka ne a matsayinka na ɓarawo. Sata ka je yi. Ba inna aka halatta maka da ka shiga gonan wani don baka bar abinci a gida ko don baka ci abinci ba ka shiga gonan wani. Ka san wahalar da ke tattare da noma? Sannan ka shiga gonan mutum ka kari masara? In ta ɗauro ka zo a kan gaba ne, an daɗe ana mishi ɓarna, shi ya sa ya yi lamɓo a cikin gonar. Allah ya ba shi sa'a a kanka. Saboda haka dukan da ya maka, ni a nawa fahimtar bai yi laifi ba. Inda kawai za mu iya bi maka haƙƙinka shine kulle ka da aka yi na kwana 6, wanda babu dokar da ta ce a kulle ka kwana 6 ba tare da an kai ka kotu ba. Wannan 'yan sanda ne za mu sa mu bi su, sai dole mun bi maka haƙƙinka a hannunsu sun biya ka diyya. Amma babu yanda za a yi, in kana ganin kamar zan tausaya maka, ni babu tausaya a tsakanina da ɓarawo, ko da ƙanin ubana ne kuwa. Ka je ka tashi ka shiga gonan mutum, a'a ba maganan tafi, ko aje tafi gefe. Ka yi sa'a ne ma bai kashe ka ba. Ka shiga gonan mutum, ba hujjar da kake da ita, kana matashi da ƙarfinka da komai. Ba mu mai tuwo a garinku? Ba mata mai da take sai da tuwo a garinku?
Akwai.
In ka je lantana mai tuwo, dan Allah ba na zo roƙonki ba ne, ki bani aiki, zan yi wanke-wanke, zan yi dakan sakwara, dan ina son in tafi gida da abinci. Ya?
Kuma ya karɓi masarar nashi. Na ce mishi bayan yana duka, shi na ce ya kai ni cell ya kulle ni, tunda yana da right, amma ya bar hannun nawa.
Ya karɓa
Ina ta roƙon shi ya bar hannun nawa da cizon da ya kama.
Yana so ya kafa shaida ne. Idan ya bari ka suɓuce ka gudu, in ka je ka musa cikin mutane fa. Ya? Amma tun da ya kafa ma haƙori, kaga ai akwai shaida.
Da kanka kai je ka kai karan kanka ma ka ce ka shiga gonan shi. Kuma abin da babanka yi da bai kyauta ba, da ka zo ka gaya mishi, in ni inda babana ne ma, Allah ya ji kanshi, ba zan ma ba zan je ba, dan in na je wallahi sai dai gawa na. Babana in ya ji na yi sata wallahi zai kashe ni. Wallahi, wallahi, wallahi sai dai gawa na. Duk ƙiriniya na ya sha gaya mai ce duk ƙiriniyan ka tai faɗa da kake yi da sauransu da sauransu ka je, amma duk ranar da kai sata ko ka bi abokan da suka je sata aka kama ku, to ka ce musu baka da iyaye, domin wallahi in aka kawo ka a gaban 'yan sanda zan kashe ka, kuma na san zai aika. A matsayin shi na uba da haka ya faru, sai ya kwashi jiki ya je ya samu shi mai kare. Mai kare, na ji wannan yaron ya maka rashin kunya don ya yi ɓanna, abin da ya yi ba daidai ba ne. Don Allah ka yi haƙuri, kai ya ma kace-kace in ma ya tasa ƙiyanka yana haɗa maka hannu. Shi mai kare zai tausaya ya ce a'a baba, a haka ya yi. Amma a caye ka bari washe gari sai a je a yi maka alluran tetanus.
Ya je ya same shi mai kare da safe, ya je ya same shi, ya ta ba shi hakurin dai ya ƙi hakura ne.
Mai gida. A lokacin da ka je ka faɗa mishi cewan ga abin da ya faru, ya tashi ya yi takaka ya je ya samu mutum iman magana?
A bai tafi ba.
Da safen sai da ya sa 'yan sanda washe gari suka zo suka kulle ka, sannan ya je ya neme shi.
Haka ne.
A'a, ba ya je ne a kan matsayin shi na dattijo ya nuna rashin goyon bayan abin da kai ba. A'a, da bai kawo 'yan sanda an kama ka da safen nan ba, ba ma zai waiwayi mai kare ba. Jama'a, mai kare yana nan. Dole fa mai adalci tsakaninmu da Allah. Kawai hujjar da kake da ita da za mu iya riƙewa mu bi maka haƙƙinka shine maganan 'yan sanda sun kulle ka kwana 6 har hannu ya lalace. Kuma wani abin da muke cewa ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi, baka ma je ka je nawa ne ba. A gidajenmu a arewa sai ga mutum na fama da ciwon ido. Bai je asibiti ba, ce wallahi asibiti tsada kuɗi. Sai ya ji wani matsiyaci ya toshe hanci,
Wannan maganin ni ɗan gado ne ba ɗan haye ba, wallahi kana lakata wannan maganin ciwon ido ko na asiri ne zai warke.
Sai ya miƙa ₦500.
An ka 500 biyar ne, amma kulli biyar 2,000.
Sai ya sayi. Ta wallahi da ya an je asibiti an je an duba idan, ta maganin da zaka je ka saya a kemis ₦700 ne. Kana ɗigawa da safe zuwa yamma ido ya washe. Na akwai abokin baban abokina, tela ne. Baban abokinmu ya zo baya yana gani duku-duku. Wani azzalumi ya shigo garinmu, ana buzu mai magani, buzu mai magani, wai yana kankare hakiyan ido. Ya zo tun da yau baban abokina wannan abun, shikenan baban abokina ya makance ga baki ɗaya. Da yana zuwa masallaci, ya je kasuwa da sauransu dai, baya gani sosai ne, amma yana ɗan gani duku-duku. To tun da aka yi kankarar idon nan, idon nan ya mutu. Wasu gyaran karaya da ake yi su ne sanadiyar ma yanke kafa ko hannayen mutane, saboda ba x-ray ba komai. Kuma yawancin masu maganin gargajiya nan yawancinsu yunwa ce ta tura su. Ban ce maganin gargajiya baya aiki ba, amma masu yin aikin maganin gargajiya na gaske ba su da yawa. A zo makocina a Kaduna, ɗan shi yana irin ɗaga ƙarfen nan abin nan. Wata ran ya turguɗa hannu ya ɗauki wanda ya fi ƙarfin shi, abin nan kafin a zo a taimaka mishi haƙa shi ya bulluƙo.
Aka zo za a kai shi asibiti, a ci haba, bari a ɗaurin gida. Aka yi ɗaurin gida, aka sa wa'annan karmami karmamin nan. Tun ana ɗaurin ya ce kai, nan fa yana cizon shi. Aka ce haba, ai wannan ai aikin kenan. Kwana 2, kwana 3, kwana 4, fari ne, sai jikin shi ya koma yana yin kore kore, dabaro dabaro. Kwana na huɗu, na biyar, na shida, Allah ya sa ‘yan uwarsu ma'aikaciyar asibiti ce, likita ce, babban likita, tana shigowa, wane ya hannu ta daga, ta ce ku kwance wannan shirmen, jini baya haurawa, wannan hannu ya ta sama mutuwa kenan. Aka ɗauke shi aka yi asibiti, nan take aka shiga da shi tiyata, da hannun ya mutu. Ya, kuma ba sa rasa ƙarya, idan hannun ya mutu aka zo yanke, sai a ce ai wannan ba kawai ba ne, sihiri aka yi maka, uban wayen maka sihirin. Mu gyara. Akwai abubuwan da muka jahilta a arewa da yawa. Nan a 44 na samu wani sakare, matar shi za ta haihu, likita mace ba likita mace da za ta anshi haihuwa saboda emergency da ke faruwa. Matar shi za ta mutu, yana cewa likita namiji ba zai taba ta ba. To yana da hasara ne in ta mutu? A iyayenta ke da hasara. Aure a arewa na da tsada ne? Ai shi yasa wasu mazan arewa ba su san darajar mata ba. Wasu matan a gidajenmu wallahi sai sun yi wankau da dakau suke ciyar da kansu da 'ya'yansu. Katon banza sai dai in ya fita baki waje yana cika baki. Mu masu iyali, iyalin da baka iya yi musu abin da ya kamata, baka iya ciyar da su, baka ba su tufafi mai kyau, baka komai, sai dai ƙirga 'ya'ya. Mu masu iyali, da ya dan samu sukuni zai ƙara aure, ya fi kowa iya shan gagai, matsiyaci. Wasu haihuwan ake yi ko abin yankan da ake ma yaro bai yi ba, kuma za ta ƙara haihuwa, wancan ɗayan ma za ta haihu, bai sai rago ba. Wasu matan su suke adashin shi sai da rago a ɓoye saboda kada makota su yi musu gori. Wasu matanmu da kake ganin su babu wani abin ba zai faɗi ba don Allah. Wallahi wata matar kana ganin ta kullum da hijabin nan, wallahi ba ta da sutura, suturu kwara uku masu kyau a rayuwanta. Babu. Hijabin nan shine suturan. Hey, wallahi wasu mu ka gan mu a wuta, iyalanmu, haƙƙin iyalanmu ya kai mu. To kai, ina son ka gane, in ba wanda ya ce maka ɓarawo, to ni na ce maka ɓarawo. Ɓarawo ya kama a gonan shi, kuma ya yi abin da ya dace a wa ɓarawo. Yawwa. Farko ya kama ka, ina laifin ka zubar ka gudu? Saboda tsabar gadara ka tsaya, ya ce kawo, ka ce a'a, yunwa kake ji. Sai da kuka ɗan ja'in ja da shi a gona, gonan shi. Kai fa ka faɗi da bakin ka ba na gurin. Sannan daga baya ka bashi. Saboda ɓacin rai ma yana karɓa ya watsar da su. Ya jaci meka. Ham. Ya sa yatsanka a baki. Wannan hannun naka, kada ya zo ya shiga wani guri wanda ba za a abin nan ba. Zan sa gobe in Allah ya kai rai a kai ka asibiti nan Federal Medical Center.
Okay.
Ba dan na goyi bayan abin da kai ba. Ni ba na goyon bayan ɓarawo, ko ƙanin ubana ne kuwa.
Haka ne.
Babu tausayawa, babu ƙauna tsakanina da ɓarawo.
Haka ne.
Ni a yadda na taso, ya kamaci a ce na yi sata, ya kamaci a ce na zama ɓarawo, saboda wahalar rayuwar da na sha. Mahaifina Allah ya mishi rasuwa tun ina ɗan ƙarami.
Nake yawon bola, nake tallan kunu, nake tallan rake, nake wane ne, ban yi sata ba. Kuma ina kyaman ɓarawo. Amma kuma ga abin da ya faru. Za mu nemi lauya wanda za ka yi mishi bayani. Ta ɓangaren 'yan sanda, kulle ka da suka yi kwana 6n nan da hannu ya lalace nan, za mu fuskance su kuma sai mun sa 'yan sandan Najeriya sun gane kuransu, sai an biya ka diyya. Wannan ta ɓangaren. Amma ta ɓangaren sata da ka je yi, ni ban goyi bayan ka ba. Amma a matsayinka na ɗan adam, kuma ina da rufin asirin da zan kai ka a yi maka magani. Gobe in Allah ya kai rai, ka zo da sassafe, zan haɗa ka da cikin ma'aikata na a je da kai FMC Jabi. A diba a ga farko menene ya jawo wannan. Yaushe rabo, yaushe aka yanke hannun nan? Ya kai wata 6?
Wata 3 dai.
Yanzu wata 3 da yanke hannun.
Wata 3, amma har yanzu ɗiwon yana zuwa.
Eh, ba komai, sai a diba a ga yadda za a tsaye da wannan ɗiwon da ke fitowa. Da kuma duk wani magani da ya kamaci a yi. Farko mu samu maka lafiya kafin mu bi maka haƙƙinka. Mu a nan abin da muke yi kenan. Jama'a ku ta.
To, masha Allah, masu bibiyanmu da kallonmu, wannan shine ƙarshen wannan tattaunawa kamar yadda kuke gani. Don haka abin da za mu ce shine Allah ya kiyaye abin da ya faru na gaba, Allah ya ba da ikon kuma tsarewa. Don haka kamar yadda muka kalli wannan abin daga farko zuwa nan, ya ishe mu darasi cewa duk halin da za ka samu kanka na babu, to ka yi ƙoƙari wajen kiyaye kanka daga faɗawa wajen yin sata ko ɗaukan kayan abun da ba naka ba. Duk yadda za ka yi, har gwara ma ka je gurin mai abincin ka ce ya sa maka. Idan ya sa maka ka ci, idan ba ka da kuɗin, in ya so duk ma menene kwa yi ta dai, amma ba wai ya zamto ta hanyar sata ka taɓa kayan mutane ba. Allah ka kiyaye mana imaninmu, kuma ka kiyaye mu daga zaluncin azzalumai da makircin makirai. Sannan shi dangane da abin da ya same shi a hannu, kamar yadda shi a bayaninsa yake nunawa, kamar yana tunanin cewa ko shi wannan bawan Allah akwai abin da ya masa ne na cutarwa wanda ya haifar musu da wannan abu. Ba lallai ba ne ya zamto a'a wani asiri ko wani tsafi ya masa hannun shi ya dawo haka. A'a, zai iya zama kawai dafi ne na haƙori da ya riga ya shiga hannun, wanda ya kamata a ce an je asibiti da wurwuri an ɗauki matakin da ya dace don ceto hannun, kuma ba a yi haka ba har sai da hannun ya yi kwanaki. Ya zama to wannan dafi ya riga shiga hannun ya kuma riga ma hannun illa, wanda shi ne ya haifar da riɓewan hannun har ta kai ga aka yanke shi. Allah masani, zai kuma iya yiwuwa ɗin akwai wani abu na musamman da ya masa ɗin, amma ba lallai ba ne gaskiya. Ni ma a nawa ganin, na fi ganin cewa kawai wannan jinkirin da aka yi ba a je asibiti ba, dafi shi ne ya shiga hannun, ya zamto babu wani watan mataki da aka ɗauka, to dafi shi ne masa wannan illan kawai, dafin haƙori, saboda haƙori abu ne wanda yake da dafi. To amma muna buƙatar mu ji naku ra'ayoyin, sannan muna godiya da bibiyan mu da kuke yi. Kada a manta a danna mana subscribe, a mana liking, a mana sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.